A wannan watan mutum ijajirce gan cewa yadda na yi bayana kan sha'anin shugaban talikai. Addinin manzan Allah yana so ya zama wasa hannun jahilai da hannu masu son zuciya da hannu kuma 'yan kungiyoyi. Kowa yana so in nuna cewa shi ke so manzan Allah, kuma kare ke yi. Bai ma san annabin ba, bai ma san waye shugaban talikai ba, kuma ya doka addini abun wasa ne, neman suna, riya, yan abu ba daidai ba. Shi ka so manzan Allah fiye da kanka da iyalinka da dukiyanka da kowa, kuma ba su manzan Allah da ka sha abin da Allah ya ce a yi. A tambaya malamai magabata abubuwan da ya ake so manzan Allah, ya so manzan Allah yake, addini ne. To in mutum ya samu wani rabo, to gidansa ya samu shirya, ya samu ƙaunar shugaban talikai da shirya shugaban talikai a wannan wata mai albarka, ya fahimci menene ne ake son manzan Allah. Wallahi malam ya rabota, don son manzan Allah shi zai sa ya canja tafiyanka kai kanka da Allah ya hace ka, ka ce kai musulmi ne. Bayan da zaka samu shirya shi dai shugaban talikai shine kuduwanka, ta kuwa zaka yi abin da yake yi. Amma yanzu dana abin da yake wa da mu yanzu, dawa dawa baka da kariya da riya da sum'a da ma taimaka arna don bukatanka biya, da kira zuwa tafarki adalal bata. To amma duk da wannan, wanda Allah ya shirye shi ya shirya. Mu yi ƙoƙari a cikin wannan watannin mu kuka wurin Allah. Shirya Allah shine shiran komai daidai, ba abin da Allah ya tura annabi aka shine daidai. Addinin an rufe addini, addini ya riga Allah ya kammala shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Addini ba sabo addini yanzu, ba wani addini sabon za a kawo ma mutum. A yi hankali, a saya a fahimci me Allah ya tura annabi na kai. Shi kaɗai ne aka umarce mu bi shi. Sauran malamai za a sauraren su ne sun fassara bu a karɓa. Ma wannan addini barkatai ko ta nan ka bari 'ya'yanka, ga sharin turawa, ga sharin fasada a ban kasa, ga sharin kiyayya da ake yi ma musulmi. Ai dole ne mu tashi a sai dana. Na gan shi ne abin da zan iya gaya maka ka fahimci mu.